Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai ɗimbin albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, masu waɗanda suke da lafiya, Allah ka ƙare su da ita. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya a cikin wannan ƙasa, ka biya mana dukkanin buƙatunmu, ka datar da mu duniya da lahira. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. A jeren gidan lecture na rikicin kuɗi, yau ina tafa da topic guda mai taken rushi. Allah ka mana. Ina ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala na wannan ni'ima da ya mana baki ɗaya. Ina ƙara godiya ga ɗaukacin Sidra family ga baki ɗaya, Pioneers da Kryptonians. Ina mai matuƙar gode muku. Wannan abu da ya faru a kan Sadiq Masu Digital Academy, ni na sani ba yin kaina ba ne, Allah ne, kuma Allahn yana yi kuma ya yi. Ina ƙara jaddada godiyata, Allah ya mana baki ɗaya. Allah ya sani ba ni da abin da zan biya ku, amma shi Allah yana da shi. Allah ya sani ba ni da abin da zan ba ku, amma Allah yana da shi. Ya Allah, ka masu tukuici da gidan aljanna. Ya Allah, ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka mana baki ɗaya. Dukkanin fitintunu da suka yi mana da baibayi katutu, ya Allah ka ɗauke mu waɗannan bayi naka. Ya Allah, wannan abu da muka sa a gaba, wanda muka ɗauko shekaru muna yi, Ubangiji ta'ala muke roƙo ya mishi albarka. Allah ya fitar da mu kunyan maƙiyarmu. Allah ya sanya farin ciki a ɗaukacin fuskokinmu. Allah ya mana. Na gode, na gode. Sadiq Masu Digital Academy, abinda nake bara gare ku kuma na sha ina roƙo zuwa gare ku addu'a. Ya Allah, yadda muka sa muka ɗora project ɗin nan ya sauka a sa'a, kuma ya karɓa a zukatan mutane. Ya kasance duk da ya sauka mutane na kira na. Ya kasance ranar da ni voice ina cewa Allah ya kawo wanda za saura guda 3,000 ya cika she miliyan. Bayan Allah da suka kira ni suke ce man mun cika shi Malam Abubakar Sadiq. Shiru na yi, ina Allah ya saka muku da alkhairi. Malam, akwai wani abu da kake buƙata za mu yi? Na ce na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ko ɗazu wani ya kira ni, Malam, Sidra nawa ake nema? Na ce ba a nema komai, Allah ya riga ya yi. Allah ya saka muku da alkhairi. Amma ina baran addu'o'inku akan wannan project ɗin. Kamar yadda yake under review, Allah ya sa a yi launching ɗin shi cikin sauƙi a sa'a. Kuma Allah ya yi ma project ɗin daraja. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwa, abin da ya sa na ɗauko wannan topic ɗin mai taken rushi, za mu koma baya kaɗan ne saboda mu hakaito abin. Amma in ka dubi gawayi, ice ne, amma a jikin shi ake haɗa wuta sannan ya zama rushi. Kuma wannan rushin yana da matuƙar ƙarfin wuta sosai, don duk abin da wuta take rushin yana iya yi ko ma ya yi. To ba komai ba ne yanda aka rusa mu gida-gida, ya kasance ba mu da wani abu da ya kamata mu kalla, saboda an riga an ɗora mu akan wata turba wanda ya gurɓatar da tarbiyyarmu da aƙidanmu. Ba komai ba ne illa rushi. Kuma waɗanda suke ziga wannan rushin ba ka ganin su. Waɗanda suke ziga wannan rushin ba sa fitowa ka san su. Waɗanda suke ziga wannan rushin ba ka sanin ko su waye. Su suke ziga rushin da ake kashe-kashe. Su ne suke ziga rushin da ya kasance tattalin arzikinka yana lalacewa. Su suke ziga rushin da ya kasance dukkanin wani lungu da saƙo kake shan wahala. Su suke ziga rushin da asibitoci ba maganin, sannan kuma ga cutar tana damun mutane. Su suka ziga rushin abubuwa mabambanta. Su waye waɗannan mutanen? Yahudu da Nasara. Asalin waɗanda suke ƙira kenan. Ka ji mutanen da suke cin gawayi. Menene gawayin? Kowane kala yake? Baƙi. Su wa ake ci? Baƙaƙe. To baka cire kanka ba, kana ciki, ni ma ina ciki. Abin da zai baka mamaki, dukkanin tarihi a baya in ka bi na harkar da yake tafiya a kan bawa da bauta, za ka duba cewa baƙin mutum a duniya yana da ƙwaƙwalwar gaske. Bature bai taɓa faɗa maka cewa an taɓa samun wani baƙi wanda ya ci ƙasar Spain da yaƙi ba. Bai taɓa faɗa maka ba. Saboda bai rubuta a kan littafi ba. Kada a ce an ga gazawan shi.
Bature bai taɓa baka labarin Ibn Khaldun, Balaraben da ya kasance founding father of sociology ba. Bature bai taɓa faɗa maka cewa akwai wani baƙi wanda shi ya fara ƙirƙirar takalmin sawa a America ba. Haka Bature bai baka labarin wanda ya fara ƙera mota a 1915, Patterson, bai taɓa baka labarin shi baƙi ba ne. Bai rubuta shi a takarda ba saboda kada ka ga gazawar shi. Bature bai taɓa baka labarin wanda ya zana Washington DC lokacin da architecture ya kasance mai gina garin ya mutu, aka rasa wanda yake da ƙwaƙwalwan da zai iya ci gaba da aikin. Bai taɓa baka labarin Benican ba. Shi ne yaron da ya zo ya kalli map ɗin ya ce zai iya, a lokacin da shugaban ƙasan America na farko Washington yake kan mulki, kuma aka ba shi dama ya zana American kamar yadda take zane a jikin takarda. Amma a tarihin mutanen da ake sawa wanda suka yi wannan abun baya ciki. Abin zai ta baka mamaki saboda waɗanda suke rushe mutanen su suna kallon su farare ne, ai gazawa ne a ce ba su da irin wannan ilimin. To dama tana samun mana, in ya kasance an ɓoye mu ba za mu iya tari jiya ba, ya kamata yau mu yi tari mana. Ba wani abu da ya kasance mana illa dukkanin abin da kake da shi ka riƙe. Na sha faɗa mana cewa ba za ka iya yaƙan wanda yake yaƙinka da ilimi ba sai kana da ilimin da za ka yaƙe shi shi ma. Duk lokacin da maƙiyinka yake so ya kashe ka, to ka ƙoƙarin tanadan irin makamansa. Ba wani abu da ake yaƙi a kan shi yanzu a duniya illa tattalin arziki, saboda shi ne ginshiƙinka, ginshiƙin ƙasa ko jiha ko local government. To amma abin da muke gani duniya tana karkata, wanda ya zama mana wajibi ga mentors, dukkan wanda yake tare da mutane ya gaya musu gaskiya. Amma son zuciya da neman ni sai na samu da wuri, bari in yi sauri in mallaka ko da waɗanda suke tattare da ni sun lalata nasu, duk shi ya jefa mu cikin halaka. Kuma kuɗi yana da wani spirit a tattare da shi. Duk lokacin da ka taɓa shi ka ji daɗi, ka dinga kashe shi kenan. Da Bahaushe ya tashi sai ya ce maka zara ba zai taɓa barin dami ba. To amma menene ya faru? Shi za ka fara kallo. A daidai nan gurin zan ɗan yi wani bayani a game da TIN number, tax identification. Shugaban ƙasar Najeriya ya gayyato masana tattalin arziki daga France wanda suka yi sketching, suka tsara yadda za a tafiyar da haraji a faɗin Najeriya baki ɗaya. To amma yanzu waɗanda suke registration TIN ɗin kuma ta canza zani. Dan Allah duk wanda ya turo min da TIN number shi a cikin wannan satin ya yi ƙoƙari ya haɗa da jihar da yake sai ya tura. Akwai waɗanda suka turo min yanzu in baka haɗa da jihar kake ba, ba zai yiwu a yi maka approve ba. So don Allah in a Kano ne ka turo sai ka rubuta min jihar Kano inda ya kasance residence ɗinka don Allah. Yana da kyau mutanen mu su yi ƙoƙari su yi, saboda abubuwan mutane suna ganin shi kamar ba zai yiwu ba. Already ya riga ya yiwu ma, tunda ba abin da zai yi wahala ka ga wannan abin bai tabbata ba na harajin nan. Sun riga sun yi making strange, sun tsara abinsu ta inda za su iya ci gaba da gudanar da ayyukokinsu. So Allah ya datar da mu. Allah ya mana. Za ka daɗe kana kallon irin waɗannan bayanai sosai. Yanzu GCV da kake gani abu ne wanda yake da faɗin gaske wanda in ba ka buɗe ƙwaƙwalwarka ba, ba za ka iya ma fahimtar inda aka dosa ba. Amma yanzu za ka kalla mutane sun fara gane inda abin ya karkata ya tafi. Wanda tun a baya abin da ya kamata mu faɗa ma yaran da suke tattare da mu da dukkanin wasu mutane da ya kasance suna bibiyar mu. Ina ganin wani rubutu ɗazu a Twitter, wani ya ce he is really feeling so sorry for the African pioneers that sold their Pi to the exchange. Yana matuƙar jin wannan abin da ya faru ga sauran pioneers waɗanda suka ɗauki Pi ɗinsu suka kai shi exchange. Kamar yadda mutane suka ga an yi maganan Pizza Day akan Bitcoin, haka wannan tarihin zai maimaita kansa akan me? Pi Network. To rushi ne, rushi. Shi ma in ka tsaya ka natsu za ka ga an rusa mu ta wani gefen sosai saboda zigan da aka yi ma gawayin ya ja wuta. To ko bai ƙona mu ba ko hucin zafin zai addabe mu. So Duk irin waɗannan abubuwan shi ya kamata mu kalla sosai. Allah ya mana, Allah ya datar. Gashi na ɗauko voice mai taken rushi, gashi kuma matsalar lantarki. Wayar tana ɗan nuna ta za ta gaza saboda cajin da yake kanta bai da yawa. Na ɗauka zai ishe ni ma. Amman gobe in sha Allahu zan ci gaba da bayani akan lecture na mai taken rushi. So Allah ya mana, Allah ya datar da mu. Amin ya hayyu ya qayyum.